Daga ƙarshe, 'yan uwa musulmi, ina kira gare ku, abubuwa fa suna nan suna faruwa. Tsakani da Allah ya kamata mu ƙara mu ci gaba da addu'o'i, mu ƙara wa bayin Allah addu'a. Kakka ɗauka don kana zaune lahiya kowa zaune yake lahiya. Akwai bayin Allah waɗanda fa ba su iya kwana gidajensu. Kuna jin kwanan nan abin da ka faruwa gabacin Sokoto, abin fa yayi tsanani. Suna nan suna kashin mutane he da yadda kuke tsammani. Su kama mutum su ce a kawo kuɗi, bayan an kai kuɗin an biya su, kuma su kashe mutanen da an ka kai kuɗin don su basuwa. Kaga wannan ya zama mi? Ya zama ta'addancin ya kai inda ya kai. Muna roƙon Allah ya kawo muna sauƙi. Su kuma gwamnatoci, muna roƙon Allah ya sa su sauƙaƙa wa mutane, don duk mai ganin abin da ka faruwa gwamnatin Najeriya ya san akwai aiki. Don tabbas tabbas in dai ba gyara an kai ba, ranar da ta faɗi ɗazu ita riga Bola Tinubu faɗuwa. Saboda tallar Bola Tinubu bai da bambanci da tallar kokin arewacin Najeriya dai. Don haka duk wani shirye-shirye da aka yi, in kuna son Bola Tinubu ku yi tallace arewacin Najeriya, to matsalolin da akwai, musamman matsalolin rayuwa yanzu, don Allah duk mai imani yana yarda a haɗa da shi a ƙara mutane farashi na man fetur? Wai gwamnati wai ta ma hita batun abin. Waɗanda ya kamata a ce sun tashi sun yi waɓasa game da abin, waɗanda Allah ya jibinta ma, babu ruwansu. Sannan ga jihohinmu nan cikin mawuyacin hali, mugun mugun halin da suke ciki. Allah ya jarabe mu kuma da shugabanni maƙaryata. Kun san Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi mutane guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutanen la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah bai magana da su ranar alƙiyama. Wannan maganar da Allah bai yi da su ta hushi ta, ma'ana Allah ya yi hushi da su. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah bai kallon rahama gare su. Walahum azabun alim. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna da wata irin azaba mai radadi. Wai don Allah baka son ka san ko waɗanne mutane na? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Sheikhu Zani, tsoho mazinaci, tsohon banza, dattijo ya kwana biyu amma yana lalata ɗayan mutane. Manzon Allah ya ce yana cikin waɗanda Allah zai wa wannan azaba. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce wa malikun kazzabun, shugaba maƙaryaci. A jibinta ma shugabanci ka zo ka wa mutane ƙarya. Abinda haka faruwa ga mafi yawan shugabannin mu kenan. In dai baka san ko ina ba, ka ɗauki misali da jihar Sokoto. Tsakaninku da Allah, wannan yanzu ta bayyana ko bata bayyana ba? Ina faɗin wannan na ba don cin zarafi ba, ba don wani abu ba, sai don a gyara. Tsakani da Allah dole a yi gyara. Ku ɗauki misali mutanen da muke magana, mutanen gabacin Sokoto. Kowa ya san mai girma gwamna. Ku ɗauki can watannin baya da sun ka wuce, mai girma gwamna haka ya tashi wurin local government yayi musu alƙawali, sun kai ta abin nan, suna ganin nice ba ku san shi ba, shi yasa yace dam na Lugu, yace nan zuwa sati 2. Kowa ya san dam ɗin Lugu ko? Duk wanda a ɗan jihar Sokoto ya sani. Yace nan zuwa sati 2 aiki za a ci gaba, za a kankama. Nace sati 2 ya baku, to ku jira ku gani. Shin mai girma gwamna har yanzu sati ne 2 ba su yi ba? Don Allah akwai mamaki ko babu? Mi a hari ne wai biliyan 33. Shi yasa kuka ganin wasu jihohi sun in za su kiran ka sai su ci ma ina mai biliyan. Wai an ba da aikin dam na Lugu naira biliyan 33, nan zuwa sati 2 za a ci gaba, sati 2 ko sati 3. To har yanzu sati 2 ba su yi ba. Saboda mi? Saboda dama manufa kenan, tunda haɗin gwiwa na tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, shi mai girma gwamna ya riga ya kwashe 33 biliyan. Shi kenan, tunda babu wanda ka iya komi, akwai Allah ko babu? Muna roƙon Allah duk wanda ya zalunci al'umma gabacin Sokoto, Allah ka isa musu. Yanzu dai mun ka karanta, manzo Allah ce salasu da'awatin, addu'o'i guda uku, mustajabat, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce karɓaɓɓina. Sai Annabi ya ce kuma la shakka fihinna, babu kokonto. Akwai mai musu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da'awatul mazlumi, addu'a wanda an ka zalunta. An zalunci waɗannan mutane ko ba zalunce su ba? Muna roƙon Allah duk wanda ya zalunce su, Allah ka kwato musu hakkin su. Kar ku mance da alƙawalin da ya game da wani wata hanya da yace zai, yace nan zuwa kwana 100 zai yi wannan hanya. Kun san wannan ko ba ku sani ba? Ya nuna wani dan siyasa, na taɓa faɗa muku haka, ya nuna wani dan siyasa yace shi zai aikin, ina Maharazu, kai za ka yi kaza, kai za ka yi kaza. Sun ka ɗaura mi suna ta yabawa saboda sun azami, saboda ba su san shi ba. Kun san mugu bai da kama. To har yanzu wannan aikin da gwamna ya bada kwana 100, yanzu kwana 500 aga gwamna har da ƙari, bai waiwaya su ba, bai yi komi ba. Kai ƙarshe kun san abin kunya, mutanen sai sun ka yunkura shekaran jiya sun ka fara aikin gayya don su yi aikin da kansu. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Ina biliyoyin da an ka turo ma jihar Sokoto? Ku ce an sace. An sace ko ba a sace ba? Kai ku diba, kai har an kai fa mutane ne sun san in yayi rantsuwa alama ta nuna bayyan abu. Ku diba rantsuwar da ya ce wallahi in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga harkar tsaro sai dai su kare. Don Allah wannan rantsuwar bai kamata mai girma gwamna ya tuna ba? To muna roƙon Allah ya gyara muna Ahmadu. Muna roƙon Allah ya gyara muna gwamnatin jihar Sokoto. Muna roƙon Allah san abin mamaki, da ranar da ya tafi zuwa yanzu wallahi ko gwamnati da yan ta'adda sun haka ma bin mutane. Shi yasa kun ka ji sarakuna na aje sarauta, ba ajewa don Allah ta ba, ajewa ta ta wahala. Don yanzu da sun zo ga gari wa za su fara hari? Hakimin gari su ɗauke shi. To ba bai iya noma, bai da komi, gwamnati bata ko kula da shi ba. Sannan an zo an yi ƙarya za a yaƙe 'yan ta'adda, ko ba a yaƙe su ba, ni zai biyo baya a kashe shi. Ba gala ya aje sarautar ya komo birni ya laɗe ba.
Kana zama hakimin mutane kuma ka komo birni ka yi zaman ka. Dole in kana son ka tsere ka yi ne ka aje sarauta. Ishara ta aka yi muku, gabacin Sokoto ta yi kusan wacewa. Saboda haka da 'yan kasuwa da 'yan siyasa na gabacin Sokoto, ya kamata ku mai da hankalinku. Ni ina ganin ba a da ra'ayi da ku, ni a fahimta ta fa ba a da ra'ayi da ku, don wallahi babu mai ganin halin da kuke ciki ya komo ya ɗora yin wasu abubuwa da ba su da amfani. Don wallahi duk wanda ya ga abin da gwamnatin jihar Sokoto kai, ko dai ba ta da mashawartan ƙwarai. Yanzu don Allah, wanda adda mutane suna kwana cikin wancan daji, ka dawa cikin gari, wai ya bi shaguna yana roshewa, ya bi gidaje yana roshewa, mi za kai? Wai titi zai ƙara mahawaɗi. Don Allah akwai hankali ciki? Shi yasa nika cewa a rinka auna kwakwalwar mutane in za a tsaye su takara, don wai wa zai hawan titin? Akwai yanzu ka ka gani titunan ma da yaka gyara, in yayi dan guntun titi rabin kilomita, wai sai a sa mai duwatsu, wai ba a buɗa shi sai gwamna ya buɗa. Ga mutane can fa ana yi musu ruwa suna cikin bala'i. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi, muna roƙon Allah ya kawo mana gyara, muna roƙon Allah wannan hali, Allah kai ɗaya ka kawo mana mahita, Allah ka kawo mana mahita. Sannan abin takaici, abin bakin ciki kuma ya zan jihar Sokoto babu jam'iyyar adawa. Duk yadda kai yi ƙoƙarin ka ruguza gwamnatin jihar Sokoto, kuma in ka waiwaya sai ka ga to wa'annan su ma suna nan suna faɗa tsakanin su, babu wata jam'iyya ta adawa. To amma abin da muka cewa, Allah da ya kare Fir'auna yana iya kare kowa ko bai iya karewa? To abin da muka cewa, Allah in suna da rabon gyara, Allah ka sa su gyara. Allah in ba su da rabon gyara, Allah irin yadda biskin kai cikin ruwa, Allah ka yi musu hakan. Allah ka maishe su tarihi, Allah ka sa su zama wa'azi. In suna da rabon gyarawa, Allah ka sa su gyara.